Mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma. Mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Asabar, 21 ga watan Satumba shekarar 2024. Shirin da a yaushe dai yake zaƙulowa masoya wasanni sayan labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, amma dai da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu fara da fagen wasan damben boxing, musamman ma gwabzawa da za a yi tsakanin ɗan wasa Anthony Joshua, wanda zai gwabza da wato ɗan wasa Daniel Dubois a wannan rana ta Asabar a katafaren filin wasan damben boxing na Wembley Stadium da ke birnin London, wanda dama ce kai tsaye ga ɗan wasa Anthony Joshua. Idan har ya samu nasara, to kamban IBF zai dawo ɓangarensa. Kana ma dai idan ɗan wasa Daniel Dubois ya samu nasarar doki Anthony Joshua, to zai samu zarafin tafiya da wancan kambo na IBF World Champion. Za mu kalli fagen wasan ta mola, musamman ma wasanni guda biyu da za a fafata su a wannan rana a gasar League ɗin ajin ƙwararru ta ƙasa mai daraja ta farko, inda za mu kalli shirye-shiryen da waɗancan ƙungiyoyi guda huɗu suke da za a ke shirye a wasanni guda biyu duka dai a wannan rana ta Asabar, 21 ga watan Satumba shekarar 2024. Matsalar kashi da kwata hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, musamman ma gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta farko CAF Champions League, kuma mai daraja ta biyu CAF Confederations, kimanin wasanni da dama za a ke cire ni a matakai daban-daban. Ba za mu ƙasa gwiwa ba wajen shaida muku jerin wasannin za a fafata su da ƙungiyoyin da za su karɓi bakunci da kuma lokacin da za a ke cire ni. Nahiyar Turai, mukan tsallaka manyan gasanni guda biyar da suke fice, tun daga gasar Premier ta ƙasar Ingila, wanda ƙungiyoyi guda biyu daga birnin London su za su fara wasa na farko mako na biyar kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, musamman a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Makalli gasar La Liga ta ƙasar Andalus zuwa gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa da muke rufewa, kafin buɗe layukan wayoyinmu mu ji daga masu sauraron mu inda suke shigowa domin bayyana mana labarin da suka fi ɗaukar hankalinsu da kuma hasashensu dangane da yadda wasannin za su iya kasancewa, musamman a manyan gasanni guda biyar da suke fice a nahiyar Turai. Waɗannan da masu ƙarin labaran na wasanni a matakai daban-daban na ƙunshi a cikin wannan shirin mai matuƙar farin jini, wanda ne Abubakar Sadiq zan ja akalin gabatarwa. Ga masu bibiyan mu a kafar sada zumunta da Facebook, Malam Nura Akarami ya shirya sa wajen ganin ya faɗa labaran da muka ciro muku sai hai a matakin fashin baki tare da sharhi. In shigo da kai cikin shirin ma Nura, barka da wannan safiya ta Asabar, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, da fatan mun wayo gari cikin ƙoshin lafiya.
To, agogon mu kaɗawa yake 11 da minti 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma ƙasar Chadi, wanda ya zo da ƙarfe 10 da minti 5 agogon GMT na ƙasar Ghana. Kaɗan daga cikin abin da shirin ya ƙunsa muka shaida muku. Masu bibiyan mu a mataki na somin taɓi, akwai wasu ƙarin wasa labarin ma dai sai hai daga majiyoyin mu masu tushe. Fatan mu dai ba za ku nisanta kai daga akwatunan rediyon ku ba, duba da akwai fashin baki mai zurfin gaske dangane da hasashen yadda wasannin za su kasance a matakai daban-daban. Kamar da muka shaida muku tun da fari, za mu kalli fagen wasan damben boxing. Manura, Hausawa na cewa ranar wato ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya da jikunya. A dai wannan rana ta Asabar, filin wasa na Wembley Stadium da ke birnin London, musamman ma wanda aka keɓance shi ake fafata wasannin damben boxing, shine zai karɓi bakuncin wasanni guda biyu. Mashuran 'yan wasanni da suka samu nasarori matuƙa gayan tare da kafa tarihi a wato mai girman gaske za su ke cire ne, dan wasa Anthony Joshua wanda ke da shekaru 34 da kuma dan wasa Daniel Dubois matashi da ke da shekaru 27, dukkanin sayan asalin ƙasar Birtaniya, su za su ke cire ne a tsakanin su. Batu ne na samun nasarar tafiya da kambun IBF World Champion, kuma kowane dan wasa a cikin waɗannan 'yan wasanni guda biyu, idan har a ƙarshen wasan ya samu nasara kan abokin birminsa, to fa zai tafi da wancan katafaren a wato kambu. Ba sabon abu ba ne ga Anthony Joshua kafin a dan shamace shi a kuma kwashe waɗancan kambaye wanda a tarihi dukkanin su ya same su guda uku rigis. Amma dai a daidai wannan gabar, yunkurin Anthony Joshua shine ƙara dawo da karshashinsa, irin matakin da ya tsinci kansa a shekarun baya wanda Alexander Usyk ya cimmace shi ya kuma tabbatar da ya ci ƙasa. To, a mahangarsa dai ya ce dama ce ta ƙara zuwa masa biyo bayan tsaiko da ya fuskanta a rayuwarsa ta wasan damben boxing, wanda ya ce ɗaya bayan ɗaya yake son ya dinga bin irin waɗannan damammaki da suke ƙara zuwa masa domin ya kara kaiwa ga gaci. Matakin da ya riƙe a baya shine abin da yake kallo, kuma matakin yake so ya ƙara kaiwa Domin baiwa maraɗa kunya, kuma duk wanda suke gani rayuwarsa ta zo ƙarshe, a cewar Anthony Joshua a fagen wasan damben boxing, ya ce har yanzu akwai damar kasancewa a mataki na ɗaya, musamman ma a zarafin tafiya da kambaye kimanin guda uku wanda a baya samu nasarar tafiya da su. A gefe guda kuma ana gani matashin dan wasa Daniel Dubois, wanda shi ma dai ya samu nasarori matuƙa gayan, kuma ya fafata wasanni kimanin 21, rashin nasara so biyu kacal yayi. A ɓangaren Joshua, wasanni kimanin 28 a babban mataki yayi, inda ya rashin nasara a wasanni guda uku, musamman ma gwabje shi da ɗan wasa Alexandra Oshiriek a shekarar 2021.
Gaskiya ne. To wannan wasa ne gaskiya da aka sa masa lokaci, kuma gashi ya zo. Kafin wannan wasa akwai kiraye-kiraye da aka yi ta yi ma cewa kafin wannan wasan ƙasar Birtaniya ta gyara babban filin wasa da ake fafata wannan wasan, saboda ana ikirarin kamar ya yi wa masoya wasan damben boxing kankanta, ya yi musu kankanta na kallon wannan wasa, musamman wannan wasa da aka sa. An ta kirayen kirayen cewa a san yadda za a buɗe wannan fili saboda wannan wasan. Mun ga ɗan shekaru 2, 3, yawanci a Saudiya ake fafata irin waɗannan wasannin. Ƙasar America da Ingila kamar sun ɗan yi shiru, sai ƙasar birnin Jidda ya fi karɓar Birnin Riyadh na Saudiya sai ya fi karɓar irin waɗanda yawa manya-manyan wasan.
Birnin Riyadh na.
Zaga ko shi Anthony Joshua da Oshirik ɗin, zaga a birnin Riyadh mafi yawanci duk a nan aka fafata wasannin. To yanzu ɗan kwana 2 kuma sai aka dawo ana fafatawa, kamar Birtaniya tana so ta dawo da karsashinta da 'yan wasanninta, sai gashi ta dawo da shi. To wasa ne da aka sa masa rana gaskiya, kuma wasa ne da in ka kalli shi Joshua da yake fafata a babban mataki ba haɗi gaskiya. Manyan 'yan wasanni mashahurai da ya fafata da su ba za ka haɗa da shi Dubois ba, wanda yanzu yake tashi, duk da shi ma ya tashi yake yana nasara, amma ba za ka haɗa da Joshua ba. In ban da ɗan shekaru 2 da ya samu matsala ake iya doke shi a wasanni na baya-baya. Amma yanzu kamar yadda ya faɗa cewa gaskiya dama ce musamman akan wannan wanda na ce ba ajinsu iri ɗaya ba ne, dama ce na ya dawo da wannan kambun, kuma dawo da wannan kambun zai ɗaga martabarsa a duniya, zai nuna duniya cewa karsashinsa ya dawo matuƙa da gaske. Yadda aka ci burin a zo a yi wannan, to ga rana ta zo. Na san mutanen ƙasar Birtaniya mutane ne da suna son nasu, to wayannan din nasu ne. Sannan kuma su a ɓangaren wasanni ba a cewa abu wannan abu wannan, duka wasanni nasu ne. Yadda ake cika fili a kalli wannan wasannin, gaskiya an daɗe ana ta maganganu akan wasan, amma dai ni ma yau zan kalli Anthony Joshua cewa wani irin shiri yayi yau, domin wannan matashin ɗan wasan shi kuma a ganinsa kawo maganganun da ya cewa dama ce a gare shi, nasara ce zai ma fafata da Anthony Joshua, shi nasara ce a wajen shi, kuma dama ce ta cewa in ya doke shi zai zama wani abu a duniya. Amma na san abu ne mai wahala Anthony Joshua da yake ganin cewa waɗancan ɗan nasarori da ya rashin su, kuma yake so ya dawo cikin gasar, ya dawo ya ci gaba da fafata abubuwan da ya rasa, kusan sarƙoƙi guda uku ya fara dawo da su. Gaskiya abu ne mai wahala yau a samu nasara a kansa, amma shi wasa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, domin yanzu yawanci masu mafi ƙarancin shekarun zaka ga su ne suke tashi a duniya. So za mu zuba ido mu ga ya wasan zai kasance in Allah ya yarda.
To wannan haka yake, za mu zuba ido mu ga ya wasan zai iya kasancewa tsakanin Daniel Dubois mai shekaru 27 da kuma Anthony Joshua mai shekaru 34 da za su ke cire ni a wannan rana ta Asabar a filin wasa na Wembley Stadium da ke birnin London ɗin ƙasar Birtaniya. To bar mu dangana ga fagen wasan ta mola, musamman ma shirye-shiryen shiga mako na uku gasar lig ɗin ajin ƙwararru ta ƙasa mai daraja ta farko. Wasanni guda biyu za a ke cire ni, musamman ma karɓar bakuncin Rivers United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars za ta yi a filin wasa na Lafiya Township Stadium, wanda suka ayyana shi a matsayin filin wasansu na gida. Karawa ne tsakanin masu horar da waɗannan ƙungiyoyi mashurai guda biyu, musamman ma nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United ta samu a wasa mako na biyu a filin wasanta na Adokiye Amiesimaka Stadium da ke birnin Fatakwal. Karfe 2 na rana za a fafata wancan wasa tsakanin Lobi Stars da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. A dai filin wasa Lafiya Township Stadium da sauran ƙarfe 4, Nasarawa United za ta karɓa kucin El Kanemi Warriors, El Kaliman da ba ga kama ludiyanta ba a wasa mako na biyu a gida, yayin da ya kamata a ce ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara United, amma ibtila'in da ya faru a wato waccan jiha ta Borno, hakan ne sa babu zaɓi aka ɗage wancan wasa sai nan gaba da za a ayyana ranar da za a fafata, ya kuma zama mataki na kwantai. Amma dai ga wasa na biyu bayan dangwalin maki guda a wasa na farko mako na ɗaya Da aka yi a filin wasa na Nnamdi Azikiwe, inda aka tashi wasa nema da nema tsakanin ƙungiyar ƙwallon Enugu Rangers da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors. Filin wasa guda shi zai karɓi bakuncin wasanni guda biyu, Lafiya Township Stadium da ke a wato garin Lafiyar jihar Nasarawa, ƙarfe 2 da kuma ƙarfe 4.
To gaskiya wasanni ne da za su ɗau hankali duka, kuma kamar wasanni ne da duka za a haska wannan wasannin, za a kalle su. So Rivers da Lobi wasa ne da yake da sarƙaƙiya, za a ce dukkaninsu mashahurai ne ƙwarai da gaske. Kamar Lobi tana da dama cewa a gida take, Rivers kuma tana tafiya mai kyau. Maganar gaskiya, wasanni ne da ni ina ganin cewa kai tsaye ka ce wane zai samu nasara ko da a gida ne, abu ne mai wahala. Duk da gasar Premier tana da wani abu cewa dole wanda yake gida kana bashi, amma akwai wasannin da gaskiya sai ka kalli ƙungiyoyin da za a fafata da su. Irin su Rivers yanzu sun zama wani abu a Najeriya da sai ka haɗa su da irin su Enyimba ɗin, irin su Remo, sai ka haɗa su daga ciki, sun zama kamar jagorori sai mu a Najeriya, wanda ana magana sai an sako su saboda jagoranci da 'yan wasa da irin shirin da ake yi wa kaka in ta zo. Sannan kuma wasan Nasarawa da El Kanemi shi ma wasa ne da za a kai ruwa rana, kamar Kabiru Dogo ko a Nasarawa da kuma shi Aliyu Zubairu. To wasa ne da shi ma kamar masu horarwa dukkaninsu, ko da ba a ce manyan masu horarwa ba ne, amma za a ce matsakaita ne wanda kusan aji ɗaya suke. Kuma Nasarawa yanzu za a ce ba yabo ba fallasa. El Kanemi ba su fafata wasan farko ba, har yanzu da saura kafin a ce ga tafiyarsu yadda suke. Amma ni ina ganin wannan wasan gaskiya kamar na fa ganin shi a matsayin kunnen doki, domin El Kanemi sun yi shiri mai kyau, su ma irin shiri suka yi na buga gasar nahiyar Afirka wanda suka je suka fafata kuma suka dawo. Don haka ba za ka haɗa da Nasarawa ba. Amma dai mai horarwa zan kalla cewa Kabiru Dogo ya karɓi ƙungiyoyi da dama ya fafata, don haka gaskiya ina ganin cewa kamar ƙwarewa shi da Aliyu Zubairu ya ɗan ɗara shi ko yaya ne. Don haka Nasarawan tana da dama, amma El Kanemi in na kalle ta ta wani ɓangaren, irin wasan da suka buga gaskiya a Enugu ne, wasan ya ban mamaki yadda na ga El Kanemin ta fafata. Don haka yau ma ina ganin cewa gaskiya wasan kamar kunnen doki ya fi tsakanin ƙungiyoyin guda biyu.
To za mu jira mu gani, ƙarfe 2 da ƙarfe 4 za a fafata waɗancan wasanni guda biyu, duka dai a filin wasa guda na Lafiyar Township Stadium. Ƙungiyar Old Lobi Stars daga jihar Benue za ta karɓa kuncin Rivers United ƙarfe 2, yayin da ƙarfe 4 Nasarawa United a gida za su gabza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Warriors da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana agogon Najeriya. To bari mu tsallaka shirin ta hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka CAF, mu kalli gasanni guda biyu, mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu da za a ke cire ni kimanin wasanni mabambanta alabashi. Idan muka kammala sai mu da nahiyar Turai, duka dai a fagen wasan tamola. Masu raro, ku dakace mu. To kai tsaye mun dira yankin nahiyar Afirka, musamman ma gasar a zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko, ina magana CAF Champions League, inda muke da wakilcin ƙungiyar ɗaya tilo daga matakin ƙasa Najeriya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, yayin da a gobe za ta dangana kai ziyara jihar ƙasar Angola su kuma fafata wasan ƙarshe a zagaye na kwab ɗaya kafin su samu nasarar kaiwa ga matakin rukuni-rukuni, idan har sun samu damar a wato kammalawa a mataki mai kyau a gobe Lahadi a can ƙasar ta Angola. To bar mu kalli wasa na farko, ƙarfe 2 TP Mazembe daga ƙasar DR Congo za ta gwabza da Red Arrows daga ƙasar Zambia da misalin ƙarfe 2. Petro Atletico daga Angola da Namena daga DR Congo za su barje gumi da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana. Karfe 5 Gor Mahia daga ƙasar Kenya za ta kai wa Al Ahly daga ƙasar Masar ziyara da misalin ƙarfe 5. A daidai wannan lokaci Mamelodi Sundowns daga ƙasar Afirka ta Kudu da Mbombela Swallows daga ƙasar Eswatini za su gwabza da misalin ƙarfe 5. Orlando Pirates daga ƙasar Afirka ta Kudu da kuma Jwaneng Galaxy daga ƙasar Botswana ƙarfe 5 za su fafata. Ethiopia Nedbank daga ƙasar Ethiopia da Young Africans daga ƙasar Tanzania ƙarfe 6:30 na daren wannan rana za su fafata. Da Keda daga ƙasar Somalia ƙarfe 7 za ta kai wa Esperance daga ƙasar Tunisia ziyara. A daidai wannan lokaci Pyramid daga ƙasar Masar za su gauza da APR daga ƙasar Rwanda da misalin ƙarfe 7. MC Alger daga ƙasar Algeria da kuma Montasir daga Tunisia ƙarfe 8 Za su fafata, yanda Raja Casablanca da ƙasar Morocco za su fafata da wato Samartex da ƙasar Ghana da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya. Waɗannan su ne jerin wasanni kimanin guda 10 da za a fafata su a gasar zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko, CAF Champions League kenan. Gaba ce da duk kowace ƙungiya idan ta kammala to za ta dangana kaiwa mataki rukuni-rukuni. Wasan farko dai TP Mazembe daga DR Congo da Red Arrows da ƙasar wato Zambia. Wasa na farko dai har gidan Red Arrows ɗin TP Mazembe ta doke, ta samu nasara da ci 2-0. Kaga iya cewa cika ka'ida ne, gashi za su karɓi bakuncin ƙungiyar ta Red Arrows bayan nasara da suka samu har gidan Red Arrows a wasa zagaye da farko da ci 2-0.
Da yawa gaskiya in ka kalli ƙungiyoyin zaka ga yawanci ƙarfin su ba ɗaya. Wasan Mozambique ɗin, su Sundowns, su Esperance, su Al Ahly, duk zaka ga cewa su Pirate, duk zaka ga su Young Africans, zaka ga duk ƙarfin gaskiya ba ɗaya bane.
su Al Ahly, su Orlando Pirates, Young Africans,
Ƙungiyoyin da suke manya manya
Wato matakin rukuni rukuni ne shine za a kwanji zai zo ɗaya.
Shine zaka ga inda za a haɗa a ce kamar wasannin za su fi ɗaukan hankali.
Kamar a ce Sundowns da Al Ahly sun kasance a rukuni guda.
To shine zai fi ɗaukan hankali gaskiya. Amma yanzu in ka haɗa za ga ƙasashe da suke Somalia, su Eswatini, kaga duk ba za ka haɗa da waɗannan ƙasashen ba gaskiya. Dole yanzu wasannin da yawa za ga ƙungiyoyin ma wasu har gida aka doke su.
Gaskiya ne. Ga Red Arrows ɗin ma kaga
Yanzu to kaga duk yawan cika ka'ida za a je gidansa a yi ko kuma su kawo ziyara, wanda ba zai mutum ya zai doke ka har gida ka ce kuma za ka kawo ziyara. Amma fa Sadiq, duk wannan yana faruwa ne yanzu a Najeriya rabon da muga irin waɗannan an daɗe. A ce wata ƙungiya ta tafi har wani gida ta samu nasara da ci 2-0 ko 3-0, an daɗe tun zamanin Enyimba da ta tashanta ba a yi. Amma kullum muna faɗa waɗannan ƙungiyoyin suna yi ne saboda na farko abubuwa guda biyu. In ka kalli 'yan wasan zaka ga wani ya kai shekara kusan 5, bara bara wacan duk da shi aka fafata, bana ma da shi aka fafata, kaga ya ginu. Mai horo zaga ya shekara 4, 5 a ƙungiyar, kaga ya san ƙungiyar, mahukuntan sun san ƙungiyar, wanda zai wahala a Najeriya ka ɗauki ƙungiyoyi biyar wanda za ga mai horarsu ya shekara 4 ko 5 a ƙungiyar, zai wahala. Kuma ka ɗauki 'yan wasansu ka ga mutum biyar ko 10 sun shekara 4 a ƙungiyar, zai wahala. Duk shekara sai ka ga an rushe wannan an kawo wannan. Wannan na ƙasa ne ga tafiyar ƙungiya, ba zai yiwu ba. Amma ka ɗau irin su Al Ahly ɗin, ka ɗau su Mamelodi Sundowns, duk ka ɗauka sai ka ga in ka ga wannan sai ka ga ai wancan shekara wani ma sai ka ga da shi aka taɓa lashe gasar shekaru 6, 7 da suka lafi, yanzu har yanzu yana ƙungiya. To dole a dinga samun nasara. Ita ƙwallo kullum abin da ake cewa wannan teamwork ɗin ba ƙarya ba ne. Duk inda aka ce akwai shi an daɗe ana yi, bare yiwu da kai da ka kawo mutum 15 bana ka zo ka tunkare ni ka ce wai bal ɗin mu za ta zo ɗaya, ba zai yiwu ba, sai dai wani kaddara na ƙwallon ba. So wannan yana taka rawa ƙwarai. Manyan ƙungiyoyin nan zaka ga ko ga golan Najeriya yanzu kusan shekarar sa nawa a South Africa a ƙungiya ɗaya Chippa, an ƙara masa kuma shekara 3. Zai wahala a Najeriya ka samu ƙungiya ko a mutum ya yi shekara 4, 5. So wannan gaskiya yana taka rawa wajen rashin taɓuka abin arziki da muke. In an ɗau ɗan wasa ga kwantiragin shekara 1, 2 ne kawai. In ma yi shekara ɗayan wani in aka kawo mai horo da bayi da ra'ayi, komai ƙoƙarin da yake in bai shi da ra'ayinsa kawai zai ajiye shi. Su duk ana zuwa Najeriya ma mutum fa sai ya fara fafata wasanni sai a ce an yi dropping ɗinka. An fa fara league, ka ma buga wasa, amma sai a gaya ma cewa wai an yi dropping ɗinka, ba inda ake haka. So gaskiya wannan na ƙasa ne, shi yasa ƙungiyoyinmu yanzu ba sa nisa a irin waɗannan.
To bari mu kalli gasar zakarar nahiyar Afirka mai daraja ta biyu, CAF Confederations, inda dai Najeriya ke da wakilcin ƙungiya ɗaya tilo, ƙungiyar ta Enyimba, yanda a gobe za ta fafata wasanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etoile Filante daga ƙasar Burkina Faso a filin wasa na ƙasa da ƙasa na Godswill Akpabio da ke garin Uyan jihar Akwa Ibom. Ba za mu riga malam masallaci ba, gobe za mu kalli shirin da ƙungiyar ta Enyimba take yi a rashin jagorancin Yemi Olanrewaju a matsayin sa na mai horaswa. Kai sai Sekhukhune daga Afirka ta Kudu ƙarfe 5 ta kwabza da CR Luanda daga ƙasar Angola. Akwai wasan Constantine daga Algeria da Nostreman daga ƙasar Ghana da misalin ƙarfe 6 na yammacin wannan rana. 6:30 Rukinzo daga Burkina Faso ya kai CS Sfaxien ziyara da ƙasar Tunisia, wanda shine wasa na ƙarshe kimanin wasanni uku da za a fafata a gasar CAF Confederations mai daraja ta biyu duka dai a yankin nahiyar Afirka.
Eh, kamar ni wasan ƙarshe gaskiya na Sfaxien kamar na ga ya fi ɗaukan hankali gaskiya. Shine wasan da ni nake ganin kamar duka ƙungiyoyin suna ɗan fitowa gasannin.
Sfaxien ɗin ma kai tsaye ai nasara ta samu har gidan Rukinzo ɗin da ci ɗaya mai ban haushi a wasa zagaye na farko. Ga za su karɓi bakunci a gida inda suke da damar.
A wato ɗorawa daga
Yawwa, to kaga ita da Enyimba za ga kungiyoyi ne da yawanci waccan gasan ma suke fafatawa babba. Yanzu ne wani dalili yasa suka zo nan. So gaskiya ƙarfi bai zo ɗaya ba, amma wasan zai ɗau hankali. Ko wasan Enyimban ma zai ɗan burge ne, saboda ko Filanti ɗin za ga kwana 2 ana jin ta ita ma. Wajen shekara 2 za ga tana zuwa gasar, wanda har ɗan Najeriya ta haɗu da shi. So wasannin za su ɗau hankali guda biyu, amma da yadda na faɗa cewa girman ƙungiya yana tasiri, ba zai yiwu ka ce wacce take Najeriya da wacce take Somaliya, saboda tattalin arziki da abubuwa, dole wanne yana taka rawa gani.
To wanda suka riske ma wannan gaba, Bakar Sadiq nake jan akala gabatar da shirin daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM. Akwai dama gani yadda muke gabatar da wannan shirin kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook Guarantee Radio 94.7, a sa a FM a gaba sai kuma a sanya Kano, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye tare da Malam Nura Akarami da ke dafawa a matakin fashin maki tare da sharhi. Jirgin namu zai tashi daga yankin nahiyar Afirka madara nahiyar Turai, farawa da gasar Premier ta ƙasar Ingila. Wasan farko dai kai tsaye ƙungiyar All of Chelsea da ƙungiyar of West Ham, gasar Premier ta ƙasar Ingila mai daraja ta farko, wasa mako na biyar da za a ke cire ne. Bar mu da ƙasar ta Ingila, masu sauraro, ku dakace mu. To masha Allahu, barkanmu da dawowa. Da muke da wuya ƙasar ta Ingila cikin manyan gasanni guda biyar da wannan teburi ke bibiya a ƙasashen ƙetare. West Ham filin wasan ta na London Stadium za ta gwabza da ƙungiyar Chelsea da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, wanda shine wasa na farko mako na biyar a gasar Premier ta ƙasar Ingila mai daraja ta farko. Enzo Maresca a iya ce masa babu yabo babu fallasa, amma dai wasa mako na huɗu sun tsallaka rijiya da baya inda aka tashi wasa ci 1-0, idan a wato ban yi wato kuskure ba, a karawa da suka yi da Bournemouth ne. A duba da sun jajirce, Bournemouth din sun samu bugun da sai mai tsaron gida, amma sun gaza amfani da wannan dama. A ƙarshe dai kamar Jadon Sancho ne taimakawa wato ko Christopher Nkunku ne ko yau, wato ashe dai haka abin yake, a inda suka tsira da wato maki 3. Amma dai Enzo Maresca ya magantu. A ɗan wasa wato Jackson yana ta fuskantar matsin lamba, musamman ma wanda aka ɗora wa alhakin sanya ƙwallo a komar kifi. Amma dai Marescan a ganawa da yake da manema labarai ya ce, "I have no doubt in Jackson as Chelsea number 9." Kaga dai ya karɓi matsin lambar, amma ya ce bai da shakku akan ɗan wasa Jackson. To hakan yana nuni da cewa dai akwai wasu dabaru da kai tsaye ya ɗora ɗan wasa Jackson ɗin akai, wanda nan ba da jimawa ba kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu.
To gaskiya Sadiq, Maresca za a iya cewa ba yabo ba fallasa, amma ni na ganin a mataki na Chelsea har yanzu za a ce akwai fallasa gaskiya. Irin kuɗaɗe da Chelsea suke kashewa a shekaru 2 zuwa 3 da 'yan wasa, tarin 'yan wasa da suke da su, wanda a Premier League ƙungiyoyi zai wahala ka samu ƙungiya take da 'yan wasa da yawa, wanda suke zaune a waje ma an ka ɗau su 'yan Nkunku ɗin, su Joao Felix, wasu manyan ƙungiyoyin ma ba su da su. Amma a ce Chelsea rashin nasara ɗaya, kunnen doki ɗaya, nasara biyu, a maki 7 daga wasa huɗu, za a ce kamar yanzu tafiyar bata fara kyau ba har yanzu gaskiya. Kuma wannan ƙarfin gwiwa ne kawai da mai horarwa, ba za ka fito ka kushe ɗan wasan ka ba. A in ka kushe shi kamar ka rage masa karsashi ne, zai ji cewa kamar baka ba shi aminci ba. Ita ƙwallon ƙafa kuma abin da take so kamar sai ka yarda da mutum cewa zai yi, don haka kamar ƙarfin gwiwa ya bashi. Amma ita ƙwallon ƙafa kowa kai kake mayar da kanka cewa za ka yi ko ba za ka yi ba. Akwai lokacin da zai zo ba yadda za yi, Christopher Nkunku yana nan lafiya, ka ɗau Jackson ka sa shi. Yanzu kamar dama ce, akwai lokacin da da kanka bai yi abin da ake so ba, Nkunku zai shigo da kansa.
idan har bai yi abin da
Dole wannan lokaci ne da dole sai ya zo. So yanzu ƙarfin gwiwa kawai yake bawa Jackson ɗin, da kuma masu horarwa da yawa suna yi, za a ci wani ba da matsala da shi, ko ɗan saɓani ake samu, za ga mai horarwa ya fito ya nuna cewa ba wata matsala, duk ko cewa ta ƙarƙashin ƙasa akwai. So irin waɗannan ne kawai tsakanin Jackson da wannan. Amma ko in ka kalli Chelsea ɗin, duk wasa sai ka san cewa dole Jackson ya samu matsala, matsin lamba, abubuwa. In Chelsea sun samu dama 10, za ga guda bakwai ta hannunsa suka samu, kuma duk ba amfana ba. So kaga wannan zai taka rawa. Amma ƙwallon ƙafa abu ne na lokaci da in dai baka yi, lokaci zai zo da kai da kanka Za ka siya wa kanka wajen zama a waje. Ba yadda za su Nkunku, su Felix suna nan, kai baka abin da ya kamata kuma a ci gaba da saka.
Manura, an yi hasashe kowace ƙungiya ka iya sanya ƙwallo a komar kifin abokiyar karawarta a tsakanin wayannan kungiyoyi guda biyu, West Ham ƙarshen jagorancin Julen Lopetegui da kuma shi Enzo Maresca wanda yake jin akalin horar ƙungiyar Chelsea.
Eh to, Chelsea a yadda take, in ka kalla su, hasashen zai iya tafiya daidai. Ko da za a samu, ni hasashen ma da zan iya shi.
Ko da za a samu nasara, amma
ko da za a samu nasara, gaskiya abu ne da zai wahala a ce wasan kamar an yi 1-0. Gaskiya wasa ne da ni nake kallon daga 2-2 haka zuwa sama zai iya fara. Ko da za a samu nasara, zai kai irin 3-2 da sauransu wasa. Eh, gaskiya, saboda Chelsea zaka ga ba ta iya hanawa ita ma ba a shiga bayanta. Ana yawan shiga wasan Bournemouth yadda ka faɗa, an banda Allah ya kiyaye sa ba kai sai mai tsayan raga da za a sa ƙwallo. Duk da Chelsea ita ma tana sawa, amma ba ta iya hanawa a sa mata ƙwallo. Don haka wasa ne kuma a London Stadium, gidan West Ham, so dole ka ba su wannan karsashin da abubuwa. Don wasan nake ganin su gaskiya a kunnen doki nake kallon.
To za mu jira mu gani 12:30 agogon Najeriya, nan da sa'a guda kenan za a take wannan wasa tsakanin West Ham da ƙungiyar Old Chelsea. Mu je ga wasa na biyu da filin wasa na Villa Park, mallakin Aston Villa, ƙarfe 3 na rana agogon Najeriya za su karɓi bakuncin ƙungiyar ta Wolverhampton Wanderers. Wolverhampton ɗin da tafiya ba ta kyau, a inda a tsakiyar mako ma dai a gasar Carabao sun yi rashin nasara a filin wasa na Amex da ci 3-2. Fulham ma dai suna gida filin wasan na Craven Cottage. A za mu ga yadda wasa zai iya a wato kayawa tsakanin Fulham da ƙungiyar ƙwallon kafa Newcastle United. Newcastle ɗin da kafin dai league ɗin ya nisa ake hasashen Eddie Howe na daga cikin masu rawar da za a iya cika wannan su da iska, amma kuma a wannan gabar Eddie Howe ɗin yana nema ya ba mara kunya, duba da yana mataki na uku, Newcastle ɗin ɗauke da maki 10, tazarar ƙwallaye guda uku bayan wasanni guda huɗu da suka fafata. Leicester City filin wasan su na King Power za su gauza da ƙungiyar ta Everton da misalin ƙarfe 3. Liverpool ma dai suna gida filin wasan su na Anfield za su ke cire da ƙungiyar ta FC Bournemouth a gabar da mai tsara ga Alisson Becker yake matakin kila wakala na kasancewa ya tsere komar kifin ƙungiyar ƙwallon kafa Liverpool din da misalin ƙarfe 3. Southampton ma dai suna gida filin wasan su na St Mary, duba da sun samu nasara a tsakiyar mako daga bugun da kai sai mai tsaron gida a gasar Carabao a ƙasar Ingila. Inda ƙarfe 3 Tottenham ma dai za su yi yunkurin dawowa fagen samun nasara bayan tsaikon da suka fuskanta a wasan su mako na huɗu a hannun ƙungiyar ta Arsenal da ci ɗaya mai ban haushi, inda Brentford za ta kai wa ƙungiyar ta Tottenham ziyara. Brentford ɗin da su ma dai ba su ji da daɗi ba a hannun Manchester City a wasa mako na huɗu, inda suka rashin nasara da ci 2-1. Wasa na ƙarshe Selhurst Park ƙarfe 5:30, ƙungiyar ƙwallon ta Crystal Palace za su a wato kece rai da ƙungiyar ta Manchester United a gabar da Manchester 'yan wasanninta da dama da ke fama da rauni sun dawo sansa da ɗaukan horo, musamman ma Højlund wanda ya shiga cikin jerin 'yan wasannin da za su wakilci Manchester United din a yammacin wannan rana. A jiya ma dai mun ga a Malacia ya dawo, a ɗan wasa wato Victor Lindelof ya dawo fage ɗaukan horo, akwai a ɗan wasa wato Mason Mount shi ma dai duk ya dawo. To kaga suna ci gaba da samun ƙarin wato 'yan wasanni sun murmure daga tsaikon raunukan da suka samu.
To, na fara da wasan Aston Villa, gaskiya zan ce kamar ƙarfi bai zo ɗaya ba, duk da ina faɗa cewa gasar Premier ba a yi mata hasashe kai tsaye ka ce wane zai samu nasara, amma ka kalli Aston Villa ɗin, sun doke Everton uku, sun tafi waje gasar zakarin nahiyar Turai sun doke Young Boys uku, yanzu za su fafata da Wolverhampton, Gary O'Neil ko wanda kaga kwata-kwata shi na jin makinsa huɗu, kusan rashin nasara biyu, kunnen doki ɗaya da nasara ƙwaya ɗaya, tafiyar ba ta kyau. Gaskiya na kalli shi kamar Aston Villa ɗin sun bi damar samun nasara ko a gida ko a waje, saboda wannan mai horo da 'yan wasan da yake da su da fikira ta mai horo ya ɗora Aston Villa gaskiya a wani mataki. Sai dai kuma yana fafata gasar zakaran nahiyar Turai, sannan zai buga wasanni da manya-manyan wasanni ne, so dole akwai wasannin da sai yana ajiye wasu 'yan wasan suna hutawa dole, saboda ko wasansa na gaba zai fafata, ina jin da Bayern Munich da a gida ne, kaga wasa ne mai matuƙar wahalar gaske, so dole sai kana ba manyan 'yan wasannin ka hutu ƙwarai da gaske. So wataƙila in ya kalli wannan ce Aston Villa gasar Premier ne da Wolverhampton, amma Aston Villa sun fi dama ta samun nasara. Ka kalli Liverpool da Bournemouth, Liverpool sun yi rashin nasara a gida. Arne Slot amma ya je kuma ya doke AC Milan, wannan zai ba su karsashin cewa ya gyara wancan kuskuren da ya na sakin jiki da yi cewa a gida yake da Nottingham Forest. Yanzu da Bournemouth su ma sun sha kashi, Sun sha kashi a hannun Chelsea. To kaga wasa ne da zai kai ruwa rana matuƙa da gaske, amma dai Liverpool ta fi damar samun nasara. Tottenham Hotspur bayan sun sha kashi sun zo sun doke Coventry, wannan zai ɗan ɗago da su cewa aƙalla karsashin su ya dawo. Da haka su ma sun fi damar samun nasara, amma fa Brentford suna da wahalar sha'ani. Su ma duk da fitar Ivan Toney za ga ba abin da ya canja. Wissa, Mbeumo duk suna ba da abin da ake so. Sai wasa ne mai matuƙar hatsari gaskiya. Wasan da in dai ba kunnen doki ba, to da kyar Tottenham za ta sha a wasan. Sai wasan ƙarshe gaskiya, Manchester da Crystal Palace. Duk da bakwai da Manchester ta samu, ka san akwai wanda ya zo ya same ni ma ya ce, "Dala, duk ran da ka zo wajena dala in kirawo shi." Wai saboda akwai ran da kai gabatarwa ka ce Manchester sun doke wasu da ba a ma san wai su me suke fafatawa. To kaga Barnsley. To wannan zai dan sa Manchester karsashi, amma ni na ganin doke Barnsley wannan ba wani abu ba ne gaskiya a wajen Manchester, kuma da tarin 'yan wasa irin su Marcus Rashford, irin mutanen da Sadiq zaka ga irin su Madrid, irin su Bayern Munich suka kama irin su Barnsley suna ci 10 10 sha wani abu. In ka kama mutum ka nuna masa kafa karfinsa sosai. Amma yanzu sai kaga an zo wasan Crystal Palace kuma ana ta gwagwagwa da Manchester. Kullum ina kallon mai horar cewa wane salo, kowane wasa akwai salo da kake fito da shi. Ka kalli Pep Guardiola, kowane wasa zai yana kallon ya ƙungiyar take, ya ƙoƙarin ƙungiyar, sai canza salon wasan da zai, sannan yan wasan da za su iya buga irin wannan salon yana amfani da su. Kungiyar nan tana mamaye wasa, to bari in barta ta mamaye, ni yin amfani da wata dama in jefa ƙwallo. Amma kullum za ga shi salinsa kawai guda ɗaya ne. Kuma ɗan wasa ko da kana ƙoƙari ko baka, kullum dai da kai za a yi, ba a iya canjawa. Wani lokacin sai ka ga Grealish ya daɗe an daina sa shi, wani lokacin zai ga Stones an daina sa shi, an daɗe ba a saka ba, wani lokacin sai ga an dawo kullum kai ake sa har sai an gaji da kai. To duk yana cikin salo na mai horaswa wanda shi Ten Hag kullum ɗaya ne. Crystal Palace tana da matuƙar wahala ƙwallon ƙafa. Kaga duk tarin 'yan ƙwallo irin na Chelsea, 1-1 aka yi, aka kai ruwa rana. Sannan baran ban manta ba, wasan ƙarshe, wasa na ƙarshe ƙarshe kusan 4-0 ta doke Manchester United. Wasa ne mai wahalar gaske, kuma Crystal Palace suna ɗaya daga cikin wanda suke ba wa Manchester wahala. Duk da fitar wancan ɗan wasa Olise, amma sai Eze suna nan da yawa, da wancan Ward ne ko wane ne.
Ga wannan da suka kawo.
dan wasan Da Nketiah da suka kawo, su ma wani ɗan wasan su guda ɗaya Eduardo ina jin ya fita, amma su Mateta suna nan. Kaga yan wasan su da yawa duk suna nan, kowa yana nan. So wasa ne da zai ba Manchester wahalar gaske matuƙa da gaske. Gaskiya wasan na ganin shi ko dai ai kunnen doki ko Manchester su yi rashin nasara.
To bari mu jira mu gani dai wasan ƙarshe kenan da Ahmad Nura ya gama fashin baki a kai 5:30, Selhurst Park, Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Mako na shida a gasar La Liga a ƙasar Andalus, inda za mu kalli jerin wasanni guda huɗu da za a fafata su. Masu sauraro, ku daga mu. To kai tsaye, kamar da na shaida muku, mako na shida a ƙasar ta Spaniya, wasan farko ƙarfe 1 agogon Najeriya, ƙungiyar ta Valladolid za ta gwabza da ƙungiyar ta Real Sociedad, yayin da Las Palmas ƙarfe 3:15 za ta kai wa ƙungiyar ta Osasuna ziyara. Filin wasa na Mestalla, malikin ƙungiyar ta Valencia za su karɓi kuncin Girona. Girona da ta yi rashin nasara tsakiyar mako a filin wasa na Parc des Princes da ci ɗaya mai bahaushe gasar zakarin nahiyar Turai da suka yi ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ziyara. Wasan ƙarshe a Santiago Bernabeu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya. Har yanzu dai akwai tsaikon raunin 'yan wasanni kimanin huɗu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan Real Madrid a David Alaba, Eduardo Camavinga, Dani Ceballos da kuma Brahim Diaz. Dukkaninsu suna fama da mabambantan raunuka, kuma an tabbatar da ba za su wakilci Madrid din ba a daren wannan rana mako na shida.
To na fara da Girona, zaka ga su ma bana tafiyar ba tafiya kyau ba. Za ga kusan rashin nasara suke ta yi a wasanninsu. Bayan Barcelona ta doke su, kaga suka zo gasar zakarin nahiyar Turai ma aka doke su. To yau za su fafata, watakila za ka iya sa ran cewa mai horar zai ya gano me matsalar, da ita ƙwallon ƙafa fa ba haƙuri ake ba, kullum so ake a samu abin da ake so. In mai horarwa ko da kai ne ka lashe gasar La Liga, in aka zo wannan shekarar baka ƙoƙari, za ka ga cika ma wandonka da iska zai. Ga irin su De Rossi a Roma, kaga bayan ya karɓi Mourinho har ya gama kakar ma bai samu wani tangarɗa ba.
Amma farkon kakar kuma tafiya ba ta kyau, wasa kusan biyar kaga an cika wasansa wandonsa da iska. To ita ƙwallon ƙafa kullum haka ne kawai, in dai baka iya matsawa gaba to gwara a rabu da kai. So mai horar na Girona duk ƙoƙarin da ya bara, amma yanzu in ka ga cewa kamar abin ba zai tafi ba, ina ganin za su iya sallama sa. So yau zai yi yadda zai ya ga ya samu nasara. Wasan Madrid kamar wasa ne na hamayya, Espanyol daga birnin Barcelona, amma ƙarfi bai zo da yawa. Duk da zaka ga Real Madrid din kwana biyu zaka ga ƙananan ƙungiyoyi kamar suna ɗan wahalar da ita. Wannan ya faru da tsaikon rauni da kuma har yanzu 'yan wasan, musamman wajen masu jefa ƙwallo, har yanzu akwai rashin fahimtar juna da yawa a wannan, da kuma ɗan tsaikon rauni, saboda tsaikon rauni yana taka rawa cewa idan na cire wane na sako wane zai iya canjawa. To wajen mutum huɗu ko biyar babu. So wannan in na sako mutum 11 a waje, kana ta tunanin to wa za ka sa a wajen wane, maybe wanda yake wajen baya nan. Da an sa za ga saka Camavinga, ana dan sakowa, an sako Modric. To yanzu dole ka fara da Modric saboda ba wancan. Sannan Modric ya gaji, wa za ka cire kasa da abubuwa. So wannan yana dan taka rawa gaskiya. Espanyol suna da wahalar sha'ani wani lokacin, amma na faɗa ƙarfi bai zo ɗaya ba da Real Madrid, sai dai watakila cewa Real Madrid ɗin a gida take gaskiya. Wasan ba lalle ya ba su wahala ba, kuma masu jefa musu ƙwallo kowa yana nan. So wannan zai dan ba su karsashi, musamman nasara da suka samu akan Stuttgart, wannan ma zai taimaka ƙwarai da gaske.
To nasara suka samu akan Stuttgart, amma sai da aka so a kai ruwa rana ci 3-1 bayan wasu 'yan sauye-sauye da kulumboto da shi Carlo Ancelotti ne. A ƙarshe dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mako na biyar a gasar Serie A ta ƙasar Italiya, akwai kuma tauraron wasa tsakanin Juventus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SSC Napoli. Bar mu ne mu dira ƙasar ta Italiya, masu sauraro, ku dakace mu. To kai tsaye, kamar da muka shaida muku, mako na biyar a ƙasar ta Italiya, wasan farko karɓar bakuncin Genoa ƙungiyar Venezia za ta yi, wacce ta wato a ɗago daga gasa mai daraja ta biyu zuwa gasa mai daraja ta farko a ƙasar ta Italiya. Da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya za a fafata wancan wasa. Tauraron wasa kai tsaye mako na biyar ɗin, filin wasa na Allianz Stadium da ke birnin Turin, wasa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SSC Napoli. Napoli da ke riƙe da kai tsaye a wato mataki na uku bayan nasarar da Torino da kuma Udinese suka samu. Amma dai Napoli na mataki na uku ɗauke da maki 9, tazarar ƙwallaye guda biyar. Juventus sun da mataki na shida ɗauke da maki 8, a tazarar ƙwallaye shida bayan wasanni guda huɗu. Batu ne na wato masu horarwa, musamman ma shi Thiago Motta daga ɓangaren ƙungiyar ta Juventus, sai kuma shi wato Antonio Conte daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SSC Napoli. Tabbas wannan wasa zai ƙayatar, zai kuma ɗau hankali, musamman ma tauraron wasa da ya kasance mako na biyar da misalin ƙarfe 5 na yammacin wannan rana a agogon Najeriya.
To gaskiya kamar yadda ka faɗa, wasa ne da ni ina ganin a satin ma gaba ɗaya, duk da cewa a gobe ma akwai wasan hamayya na gida tsakanin AC Milan da Inter Milan, amma wannan wasan shine zakaran gwajin dafi gaskiya. In ka ɗau Thiago Motta yadda ya canja Juventus ɗin, in ka kalli matasan yaran da ya fito da su kuma suke taka rawar gani, so wasa ne da zai ɗau hankali. Sannan Juventus tana gida, yadda cewa ta samu kunnen doki da kamar AS Roma ne ita ma wancan wasan. To amma Antonio Conte za ga tun wasan farko da ya rashin nasara bai ƙara rashin nasara ba. Wataƙila na gaya ma cewa saboda yanzu allon rantsuwarsa ya zo, shine Romelu Lukaku. Ga irin su McTominay, irin su Billy Gilmour da duk ya kawo su. Hakila wanda suka fitan ba za ta nuna, irin su Zielinski da suka fita ba za ta nuna cewa sun fita ba. Yanzu ya fara gano kan ƙungiyar. Dama an ka zo wasa na ɗaya, na biyu, ka san ana yin shi ne kafin a rufe kakar sauye-sauyen 'yan wasa. So in aka rufe, wanda ka kawo ka san cewa da wane zan yi. Kai wasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka riga ka gane cewa watakila wannan 11 na ne ko kuma wane da wane zan yi da su. Yanzu yadda yake jerawa gaskiya, in ka kalla Napoli mataki na ɗaya, banda ma jiya nasarar da wasu suka samu, da har yanzu kaga yana mataki mai kyau mai kyau. So gaskiya wasan zai ƙalubale ƙwarai da gaske. Na fi ganin wasan shi ma kamar ya fi zama a kunnen doki, amma in ba haka ba Gaskiya Napoli suna ma da damar samun nasara akan Juventus.
To Alƙaluman ƙididdiga dai kai tsaye kusan kaso 40 na samun nasara ya karkata akan ƙungiyar ta Juventus, inda Napoli ke da wato kaso 30 na samun nasara, raguwa kuma kaso 30 ɗin an ayyana shi a mataki na kunnen doki tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Ƙarfe 7:45 Lecce da Parma, wanda shine wasan ƙarshe cikin jerin wasanni guda uku da za a fafata a ƙasar ta Italiya, wasa mako na biyar kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Idan muka jira na masu faranti, gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus kenan, kai tsaye wasa mako na huɗu sabon kakar wasan 2024 zuwa 2025, Bochum da Holstein Kiel za su fara da misalin ƙarfe 2:30 na yammacin wannan rana. Heidenheim da Freiburg a daidai wannan lokaci, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Hoffenheim za ta kai wa Union Berlin ziyara 2:30 a daidai wannan lokaci. Werder Bremen da Bayern Munich da misalin ƙarfe 2:30, inda wasan ƙarshe 5:30 Eintracht Frankfurt da ƙungiyar of Borussia Mönchengladbach. Ana hasashen Bayern Munich za su iya ɗorawa daga inda suka tsaya, duba da kwalliya na biyan kuɗin sabulu, tafiya kuma na kyau ƙarƙashin jagorancin sabon matashin mai horarwa Vincent Kompany.
To gaskiya ai ko bara mun yi wannan maganar cewa rashin nasara da Bayern Munich take baya nuna cewa wai baɗi ma za ta yi irin wannan. Ƙungiyoyi irin su Bayern Munich, irin su Real Madrid, ƙungiyoyi ne da gaskiya baka cewa wai in sun samu tseko baɗi ma za su yadda da irin waɗannan. Ƙungiyoyi ne da ba su yadda da irin wannan tsekon ya faru bana baɗi ma ya faru ba. Zaga duk inda hanyar gyara take sai sun bi sun gyara. So abin da ya faru bara ya zama kuskure ne. Zaka ga bana da wuri aka gyara wannan, ga shi mai horarwa da aka sake, ga 'yan wasa da ya kawo irin su Palhinha, irin su Vincent Kompany ɗin, ga wasu da yake ta fito da su yana fafatawa. Za ga tafiyar tana kyau. Yanzu a wasanni kusan biyu kawai ƙwallo 15 ya sa, bayan ya doke Holstein Kiel shida, ya zo ya ci tara, kaga ƙwallo kusan 15 yanzu haka. Wanda Bayern Munich suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da a nahiyar Turai zaka ga gaskiya ba sa wasa da dama. In za su ci 20 to kawai ci suke yi. So za su je gidan Werder Bremen, wasa ne da bai fiye ba Bayern Munich tsaiko ba gaskiya. Ko da ba sa cikin yanayi mai kyau, Werder Bremen ɗin ba ta fiya wani abin a zo a gani akan Bayern Munich ba. Amma na fa ganin cewa Bayern Munich ɗin kawai za ta ɗora daga inda ta tsaya. Kaga ita ce a mataki na ɗaya yanzu da wuri, wanda bara ba mu ga haka ba. Kusan matakin ba ta wani riƙe mataki mai kyau ba. Amma dai za ta ɗora gaskiya daga inda ta tsaya. Bana jin cewa Werder Bremen za ta kawo mata tsaiko a yau gaskiya.
To wannan haka yake, jerin wasannin da za a fafata kenan a ƙasar ta Jamus mako na huɗu kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Shirin labarin wasanni kai tsaye tare da ni Abubakar Sadiku da kuma Malam Nura Akarami da ke dafawa a matakin fashin bugi tare da sharhi. Gaba ta ƙarshe dai gasar Ligue 1 za mu shiga ta ƙasar Faransa kafin buɗe layukan wayoyinmu domin ji daga gare ku kai tsaye masu sauraro, ku dakace mu. To kai tsaye mun dira ƙasar ta Faransa, wasa mako na biyar, kimanin wasanni uku za a ke cire ne a wannan rana ta Asabar 21 ga watan Satumba shekarar 2024. Ƙarfe 4 na yammaci Lille za su karɓi bakuncin Strasbourg, yayin da ƙarfe 6 na yammaci Lens za ta kai wa ƙungiyar Rennes ziyara. Wasa na ƙarshe kuma Paris Saint-Germain za su kai wa Reims ziyara da misalin ƙarfe 8. A gaba da Paris Saint-Germain ɗin suke ta jan zaren su, an rasa kuma ƙungiyar da za ta yi yunƙurin ganin tsinkawa, duba da kalamai da mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille a wato De Zerbi yayi kenan na yunƙurin ganin ya kawo Paris Saint-Germain ɗin tsaiko. Har yanzu dai PSG na mataki na ɗaya a jerin gwanon ƙungiyoyi guda 20 da ke fafatawa a gasar Ligue 1 ɗin ta ƙasar Faransa, yayin da Marseille ɗin ke biye mata, tazarar maki 5 raba su a mataki na ɗaya da mataki na biyu.
Eh, wannan za a iya cewa har yanzu lokaci bai yi ba da za a tantance. Har yanzu a ce PSG ɗin za ta fafata da irin su Marseille ɗin, irin su Monaco, wasannin da za su ja hankali ƙwarai da gaske. Don irin su De Zerbi ɗin sa'a da Fona na Monaco ɗin za ga suna da jajircewa matuƙa da gaske da matasan 'yan wasan da ni ina ganin za su iya kawo PSG ɗin tsaiko, musamman shi De Zerbi. Kaga gashi ya nuna cewa lalle zai so wasansa da PSG ɗin shine zaka bambance cewa ya tafiyar za ta kasance. Amma dai waɗannan ƙananan ƙungiyoyin gaskiya PSG za ta bi ta kansu kawai, duk da cewa wasanta da Na tsakiyar mako na gasar zakar nahiyar Turai za ga da ƙyar ta tsallake rijiya da baya da ɗan samun ɗan kuskure, amma za ta fafata da Reims, ƙaramar ƙungiya ce wacce tsallakowa ma ta yi daga gasar. Gaskiya za ta ɗora ƙwallaye, yau ma za a samu da yawa, za ta ɗora kawai daga inda ta tsaya. Amma har yanzu dai na faɗa irin gasar ba ta yi zafi ba da za ka bambance cewa waye zai ƙoƙari a gasar. Manyan masu horarwa da suka zo za su kawo tsaikon yadda suka faɗa ko kuma PSG ɗin za ta tsora. Amma ni ina da yaƙinin cewa De Zerbi zai ba da mamaki gaskiya a gasar Ligue 1 a bana. Wasa ne da zai ɗau hankali, wasan Marseille da irin su Monaco ga irin su Lille da suna fafata gasar zakaran nahiyar Turai. Duk waɗannan za su iya kawo Paris Saint-Germain tsaiko gaskiya, tunda yanzu ga irin su Mbappe sun tafi. Har yanzu in ka kalli gasar zakaran nahiyar Turai zaka tabbatar cewa PSG ɗin har yanzu in ta da wata ƙungiya babba, abin gaskiya sai an kai ruwa rana. Da haka De Zerbi na yarda da batun su cewa zai iya kawo musu tsaiko gaskiya.
08108824966 shine layin za ku shigo kai tsaye. Mun dai tsallaka manyan gasanni guda biyar da suka yi fice a matakin nahiyar Turai, tun daga gasar Premier ta ƙasar Ingila har zuwa gasar Ligue 1 da ƙasar Faransa. Jerin wasannin za a fafata a wannan rana ta Asabar 21 ga watan Satumba shekarar 2024. Bari mu ji waye mai shigowa na farko. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
To alhamdulillah, Lampard mai Chelsea ta mai kara.
To Malam Lampard, za ku kai wa West Ham ziyara ƙarfe 12:30, wasa mako na biyar a ƙasar Ingila.
To alhamdulillah, Abubakar Sadiq, wannan wasa insha Allah za mu ci West Ham da ci 3-0 ne.
Na'am.
Sannan kuma insha Allah ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta yi rashin nasara gwada da ci 2-1.
Na'am.
Da ƙarshe kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli mu ne musu fatan nasara a wasan da su buga a yau. Lampard tsamiyar kara, ku tashi lafiya.
To muna godiya ma Lampard magoyan bayan Chelsea. 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shiri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Sadiq Nafi mai shafu da Kango Doye da Madari.
To ma Nafi'u, ga ku ga su wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol da misalin ƙarfe 8 na daren wannan rana, mako na shida a ƙasar Spaniya.
Eh, wannan ba wani ne abu ko ce wani wasa da zai tayar mana da hankali ba su da duba da yanayin dama da yadda gasar take kama duk muna sha da kyar, amma dai wannan ba zai kawo mana wani tsaiko ba. Sannan kuma na ƙara gaya wa 'yan Barcelona cewa a wannan karin farko da suka fara ganin wannan rashin nasara, to wannan sati ma gobe Bello ya za ne musu kai daɗi. Sannan kuma muna da taro yau magoya bayan ƙwallon kafa na Gwale. Muna fatan a zo da wuri. Na fi mai shagon ɗore su daga
To muna godiya man Nafi'u daga ƙungiyar of Real Madrid. 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abubakar Sadiq da abokan aiki.
To muna godiya, waye akan layi?
Suna na Yusuf Gwani na Kwanci Real Madrid.
To Malam Yusuf, ga ku ga Espanyol ƙarfe 8 na dare.
Eh, yau wasa tsakanin mu da Espanyol ina ganin za mu samu nasara ko ya ci 3-0 ne.
Na'am.
Kuma ina fata dan wasa na Kylian Mbappe.
Na'am.
Suka za su dawo da kuma samun damar jefa ƙwallaye a raga.
Na'am.
Fatan za ku tashi lafiya. Yusuf Kudi yana Koki Real Madrid.
To Malam Yusuf Kolina daga unguwar Koki, muna matuƙar godiya. 08108824966. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, da duk Salisu Umar Azala kun karamar hukumar Madobi.
To muna tare da kai mai Liverpool.
Da duk zan fara kallon wasan da ƙungiyar ƙasar Liverpool za ta fafata yau da misalin ƙarfe 3. Duba da cewa wancan wasan mun yi rahin nasara a gida, to muna fatan cewa da duk wannan mai horarwar ta mu zai gyara zaman su sakamakon cewa yana cin kushe mana tsakiya. Muna fatan yau za mu samu nasara. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna matuƙar godiya. Bari mu waiwayi sakonnin da masu sauraro suke turo mana. Wannan cewa salam Sadiq, fatan alkhairi, sako daga Musa Zazu Sauna Jambulo, ya ce Opsona United. Wannan kuma cewa yayi ina kira ga mahukunta a duba magoya bayan Kano Pillars akan zuwa Katsina wasa mai mugun haɗari a kai magoya baya, sako daga Adamu Jikan Baba Dirma. A gaban ma dai da muka ci karo da sako da ya fito daga sakatariyar ƙungiyar magoya bayan ƙungiyar ta Kano Pillars, wanda ta bayyana cewa dai a wannan mako ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukan nauyin magoya baya zuwa jihar Katsina domin ganin yadda wasa zai iya kasancewa a gobe da misalin ƙarfe 4 tsakanin Pillars da Remo Stars. Amma dai an sauƙaƙa wa magoya baya ₦3,000 ga mai sha'awa zai biya, za a kai shi a kuma dawo da shi. Kuma wato kai tsaye mataimakin shugaban ƙungiyar magoya bayan ya ƙara bayyana cewa dai daga yanzu a ƙarfe 2 na ranar wannan rana Duk wani magoya baya da bai biya kuɗinsa ba, to fa dama za ta iya wuce shi, duba da ana son a san adadin waɗanda suka biya, a san kuma adadin yadda za a yi jigilarsu daga jihar Kano zuwa jihar Katsina, a kai su a kuma dawo da su akan zunzurutun kuɗi ₦3,000, yayin da suka ayyana cewa dai ƙungiyar magoya bayan ba ta da kuɗin da a wannan mako za ta yi jigilar magoya baya kyauta ta kai su ta kuma dawo da su. To wannan da yana ta shigowa, wannan cewa ya salamu Abubakar Sadiq, fatan alkhairi. To muna godiya, na karanta wannan sako. Wannan ma dai cewa ya fatan alkhairi Abubakar Sadiq da samun nasara ga Kano Pillars da Manchester United, sako daga Kamilu Skifa Dawakin Dakata. Wannan cewa ya salam, fatan alkhairi a gare ku, yau insha Allah za mu case West Ham da ci 3-0, sako daga Abba Ali mai Chelsea daga unguwar Hotoro. Wannan ya ce Salam Abubakar Sadiq da abokan aiki, fatan alkhairi. A jiya aka buga wasan sada zumunci, Lampard Academy na da 1, Mini Academy na da 2. An buga wasa a garin Tsamiyar Kara. Ku tashi lafiya, sako daga Fat Lampard. Muna matuƙar godiya. Ma Nura, sakonnin wajen ka.
To wannan ya ce gasar ƙarshe, wasan ƙarshe da aka fafata na Honorable Murtala Ɗanladi, Daurawa United ta yi rashin nasara a bugun da kai sai mai tsaron raga da ci 5-4 a hannun Tarauni Babies. Wannan kuma Galado FC ta yi 3-3 da ATK a safiyar jiya, yayin da Superstar Tarauni ta yi 2-2 da FCT Badawa da ci 2-2 a filin makabartar Tarauni, daga Sama'ila Gatuso. Wancan kuma daga Abdulaziz Runi ɗan Inna da ya aiko da wannan sako. So irin su Coach Yakubu Bat, su Dr. Salit Saski, duk mun ga sakonnin ku, su da Murata, muna godiya jama'a, salamu alaikum.
To bari mu ƙara laika biyu kafin mu cinye ragowar minti gudan da ya rage wa wannan shiri. 08108824966. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau na Sadiq Yusuf Ahmad ta kai Real Madrid.
To malam ta kai mai Real Madrid, muna tare da kai.
Labarai musamman wasan da za a fafata a wasa, musamman wasan nan na Chelsea kenan da West Ham kenan.
Na.
Gaskiya wasan zai matuƙar ƙayatar duba da ganin kamar ƙaramin wasa, amma gaskiya wasan sai an tashi. Idan kuma na tsallaka na iya Turai, ina ga kawai da tsaya daga yadda na tsaya kan Espanyol.
Na.
Yusuf Ahmad ta kai da kuna tare.
To muna godiya Malam Yusuf Ahmad ta kai. Layi na ƙarshe ga mai rabo da za mu ɗauka kafin mu ja labulen shirin mai sallama da masu yaro. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
To Abubakar sai tare da yan uwa abokan ki, barkan ku da aiki.
Barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Sunana Abdullahi Tawar, kai na kira waya daga ɗan gagara ma hukumar Kura.
To Malam Abdullahi, ina gudunmuwarka?
To ƙwarai da gaske a addu'a da zan yi wa Kano Pillars, Ubangiji Allah ya ba su nasara a wasan da za su yi. Kuma Allah ya yarda za mu taya su addu'a daga nan gida, insha Allah Allah zai ba su nasara da yardar Ubangiji.
Na.
Abdullahi Tawar, ka tashi lafiya.
To muna godiya Malam Audu Tawaru, da kuma layin nasa za mu ja labulen wannan shiri mai sallama da masu sauraro. Mun cinye kimanin sa'a guda da aka shirin na labarin wasanni tare da ni Abubakar Sadiq. Fatan dai kun ji daɗin kasancewa da ni da kuma ma Nura Akarami na tsawon sa'a guda. Sabon shirin na nan tafi a gobe da misalin ƙarfe 11 idan Allah ya sa za mu gani. A madadin ni Abubakar Sadiku, a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun bar ku lafiya.